To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin tasha mai albarka. To mai saurare, ku tsaya ku ji magana ta gaskiya kuma ku faɗa mana gaskiya. Kar ku ƙi Naziru kuma kar ku so Rarara. Kar ya zama idan ba ka son Rarara ka faɗi gaskiya, kuma kar ka zama idan kana son Naziru ka ɓoye gaskiya. Idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, kada ku manta da ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora labarai masu zafi kuma da ɗumi-ɗuminsu. A cikin mawaƙan nan guda biyu, wasu suna magana akwai wanda ya fi wani kuɗi, amma mai saurare ka faɗi gaskiya, da Naziru da Dauda Kahutu Rarara, wane ne ya fi wani kuɗi? Kuma me isa kwanakin nan da suka shuɗe suka yi ja in ja akan wa ya fi wani tilin arziki? Wannan dalilin ne isa Naziru M. Ahmad ya bayyana wa duniya dukiyarsa, kuma shi ma Dauda Kahutu Rarara ya bayyana wa duniya dukiyarsa, saboda su ɗin a tabbatar da wa ya fi wani arziki, saboda su daina wa juna harajin ɗan kuɗi. Wasu sun ce Naziru ne ya fi, wasu kuma sun ce Dauda Kahutu Rarara ne ya fi Naziru kuɗi. To mai saurare, ku tsaya ku ji bidiyon nan daga farkonsa har ƙarshensa da aka yi editing kuma aka tabbatar da wanda ya fi wani tilin arziki. Ba komai ne yasa ake ganin kamar Naziru ya fi Dauda Kahutu Rarara kuɗi ba, bisa yadda yake siyan mu'amala, ake siyan motoci, mota duk ƙirarta duk kyanta, Naziru M. Ahmad ba shi da ɓangaren gazawa wurin siyo ta. Shi kuwa Dauda Kahutu Rarara in dai zane ne da abubuwa da wasa da kuɗi da siyan kamfanonuwa, babu wanda ya kai sa, saboda ya fi Naziru wannan. Wannan dalilin ne isa mutane suke kallon kamar Dauda Kahutu Rarara zai iya fin Naziru kuɗi. Wasu kuma suna cewa kamar Naziru ai ba sa'an Dauda Kahutu Rarara ba ne ba wurin ɓangaren wasa da kuɗi. To fa, wannan rigimar tun shekara ta 1100 ake wannan challenge ɗin, har yanzu ta shekara 2022 ga kuma ta 2025, har yanzu ba su haƙura ba kuma ba su bari ba. Amma wannan bidiyon ya zamo raba gardama ga duniya baki ɗaya, bisa yadda aka calculation aka gama editing aka fahimci Dauda Kahutu Rarara ya fi Naziru arziki kuma ya fi Naziru kuɗi, saboda inda ake magana ma ya so ya ninka shi har sau biyu. Wannan dalilin ne isa Naziru M. Ahmad ya fito ya faɗi wasu maganganu daga baya, yake cewa wannan abun an zo da son kai kuma an zo da son zuciya. Saboda me za a ce ya fi Dauda Kahutu Rarara ya fi shi kuɗi? Ya ce shi sam sam ba zai yarda ba, sannan kuma wannan zancen kawai zance ne na 'yan shaci faɗi, wato ko na 'yan jarida. Ya ce ba gaskiya suka faɗa ba, sun ɓoye wasu abubuwa kuma sun ɓoye arzikin Naziru da Nazirun ya so ya bayyana shi, amma sun ce ina, ai Dauda Kahutu Rarara ya fi shi kuɗi. Hakan ne isa Dauda Kahutu Rarara da ya tabbatar da ya fi Naziru kuɗi ya fara nishaɗi kuma ya fara dariya a cikin bidiyo, bisa yadda ya ga tabbacin da zaɓen da suka yi ya kayar da Naziru ƙasa war. Wannan dalilin ne isa Naziru M. Ahmad ya ɗauko wannan motar ya ajiye ta a bayansa, yake ikirari ko iya kuɗin motar nan idan aka raba arzikin Dauda Kahutu Rarara guda biyu, to wannan motar za ta ja kaso ɗaya da rabi, kawai rabi za ta bari. Buɗar bakin Dauda Kahutu Rarara ya faɗa wa Naziru wata magana, hakan ne yasa Naziru jikinsa iman garba da isha yayi la'asar, wato sai ji da ma ya sani bai tsokalo wannan magana ba, ka ji abin da ya ce.
Wani abu da ya ƙara faɗa wa Dauda Kahutu Rarara, wannan abun kamar shi ya zagi kansa da kansa, saboda don wannan zagin kansa da kansa yi sai yake cewa ai ya ji tunda shi ba maula yake ba, sannan kuma ba wasu yake zaga yake karɓar kuɗi ba. Sai buɗar bakin Dauda Kahutu Rarara sai ya faɗa masa aikan ya fara shi ya riga shi, kaga idan maula ce ai shi ne a gaba, kuma in roƙo ne a gunsa ya koya, saboda shi ya fara yin waƙa ba shi ba. Abin da Dauda Kahutu Rarara ya gaya Naziru kenan.